Akwai wani sarki da aka ‘yan kidnapping ko suka sace. Sarkin ina? Gobir. Suka ɗaure masa hannu, suka fasa masa ido, suka dinga dukansa. Ni a gani na, musulmi na nagari na Allah ba zai wannan aikin ba. Farko muna yin addu'a, muna yin tawassali da abin da muka yi wa Allah ya ji daɗi, muna tawassali da abin da muka yi daidai, Allah ya kuɓutar da wannan bawa nasa, Allah kuma ya kwantar wa iyalansa da farin ciki da mabiyansa. Wannan sarki ya kai shekara 74. Shekara nawa? 74. Yaro matashi ya zo ya dinga dukan wanda ya kai sa'an mahaifinsa ko kakansa ma, kuma tare da haka ka dinga barazanar kashe shi, in ba a baka kuɗi ba za ka kisa. Wallahi al'azim, duk wanda ya saci wani ya azabtar da shi, ya jira ranar da babu wanda zai alƙalanci sai Allah. A wannan ranar zai gane kuransa. ‘Yan kidnapping, Allah ya shirye ku, amma ku sani kun ɗauki mummunar hanya. Wannan bawan Allah da aka sace musulmi ne, mai sarauta ne. Manzo Allah ya ce idan wani mai karamci ya zo muku, yana gaya wa sahabbai, ya ce ku karrama shi. Ina jin mun karanta da ku a cikin wannan littafin hadisin da yake magana akan cewa manyan mutane ma da suke da wasu kurakurai wanda suke da kima, in dai kuskurensu ba addini zai cutar ba, manzo Allah ya umarce mu da mu kau da kai daga me tozarta su da wulaƙanta su. To yanzu a ɗauki mutum mai kima, mai daraja, dattijo, shekara 74 fa ba wasa ba ce, kuma a ce kana neman wai sai an baka wani abu na duniya wanda kai ya kamata kai tunanin wace hidima za ka yi masa. Kuma saboda lalacewar ƙasar mu ba, wai yanzu roƙo ake da bara a ba da kuɗin fansarsa, fanso rayuwarsa. Roƙo ake da bara a ba da kuɗin fanso shi ma. Sai an ja hankalin yanzu gwamnati akan ƙimar wannan mutumin ba, sai an ja hankalin gwamnati. Tsakani da Allah, a Najeriya muna shan wahala. Ƙasarmu, garinmu, inda aka haife mu, duk duniya ba mu da sama da Najeriya fa yanzu. Ba inda muka sani sai ina? Najeriya. Amma wahalar rayuwa ta yawa, ana maganar abinci, ana maganar man fetur, ana komai ma maganarsa ake, wahala ta yawa. Wallahi da gaske ne mutane suna cikin kunci a wannan rayuwar, ba wai ko na kusa ba. To wace iriyar ƙasa ce wannan? A sa muku bam a kashe ku, a sace ka, babu wanda ba za a iya sacewa ba. Dan an saci mutane masu daraja. Banda wannan, ba a saci Malam Ahmad Suleiman ba? Mutum nawa aka sata? Amma ba wai muna tallan a saci wa'annan da za mu faɗa ba ne. Ba mu taɓa ji an sace gwamna ba ko an sace Tinubu. Kai, ba gwamna ba, ba mu taɓa jin an saci ɗan gwamna ko ɗan Tinubu ba ko ɗan shugaban ƙasa Buhari. Me yasa to? Su bayan da za a yi su ɗauku ne sai mu? To akwai wanda ɗauke ɗansa in aka ɗauye ɗauka ba a dawowa ko? Allah ka kare mu. Muna roƙon Allah ya dawo da wannan sarki cikin iyalansa, Allah kuma ya bashi kariya, ya tsare mutuncinsa, Allah ya kiyaye rayuwarsa, Allah ya faranta wa iyalansa rai. Mu kuma Allah ya kare mu, ya tsare mu. Dan gaskiya a Najeriya babu wanda ya fi ƙarfin yanzu a sace shi a cikin talakawa da ɗaiɗaikun mutanen gari. In dai ba security ne da kai ba, kawai ka saddakar. Dan akwai hanyoyin da mutane da yawa sun daina bin su, saboda wallahi mawuyacin hali. In dai zaka bi su yau, gobe jibi ka yi mulazama, to insha Allah in ba sa'a ba. Allah ya kare mu, ya tsare mu.
Babun abghadul asma'i ila Allah azza wa jal. حدثنا أبو اليماني قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج عن أبي هريرة قال, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhnal asma'i inda Allahi, mafi munin suna ko mafi munin sunaye a wajen Allah, rajulun tasamma malikal amlaki, shine mutumin da ya sa sunansa wai shine sarkin sarakuna. Waye sarkin sarakuna? Shi kadai. Waye alƙalin alƙalai? Allah shi kadai. To bai kamata a ce maka kai ne giran dikadi wai alƙalin alƙalai ba. Wannan sunan Allah baya son shi. Sarkin sarakuna ko ba Allah baya so. Kawai kai sarki ne ko na wata gunduma, na wata area. Kai Kano ko da mai ka zo an fika kenan, ko ba haka ba ne? Sarakunan yanzu nawa? Amma ɗaya ne original, wanne ban san shi ba. A iya sani na dai sarakuna yanzu a Kano nawa ne? Amma ɗaya ne dole original. In faɗa muku? A'a, ai ba hadisi ba ne ko aya. Kai, wato Kano, Allah Allah ka tsawaita rayuwar Kano. Kano wai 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 fa yanzu in ka je Nasarawa ga me sarki, in ka je can fa a'a, karfa ku ɗebo da zafi, ni ina da taka tsantsan. Sarakuna fa biyu wai yanzu muke da shi, ko ina fa sarki ɗaya ne yake sarauta na gundumarsa, haka ne? Amma Kano sarki biyu. Eh? A ba aiki na ba ne, a ba ruwa na. Allah ya sa mu dace. Abin da muke kiran ‘yan uwanmu masu daraja, sarakunanmu masu kima, yana da kyau lalle su tsaya su sulhu ɗaya ya bar wa ɗaya. Akwai manufa ta cutar da Kano a ƙarƙashin wannan abubuwan. Abubuwa da yawa da suke faruwa da Kano, idan mai hankali ya tsaya ya nazari, ya san akwai wata maƙarƙashiya da ake shirya wa garin. Abubuwa da yawa. Yanzu wannan zanga-zangar da aka yi, wallahi al'azim ba haka aka so ta kasance a Kano ba. Amma duk da haka ba a rasa rayuka ba. Kafin ya faru a nan mun faɗa ai, muka ce za a rasa rayuka, muka ce a ji tsoron Allah ma in dai dole sai an fita kar a yi mai sace-sace. Wani ya ce a yi musu addu'a, kun tuna ko? To yanzu kaga ina yake ne? To yanzu ka auna ka gani, dan Allah zanga-zangar nan alkhairi ta zama? Duk irin yadda za a zagi malamai, za a aibata su, za a ce ba su kyauta ba. Zanga-zanga yanzu kuma da kan waɗanda suka fita ɗin sanda suna cewa ba ta zame mana me ba, ta zama alkhairi ba. Aƙalla an rasa me rayuka. A rayukan da aka rasa akwai wani wanda ya fi kowa bani tausayi da tashin hankali. Ina da bidiyonsa. Shi an harbe shi, yana zubar da jini, an sa shi a motar 'yan sanda, ana cewa ka ce la ilaha illallah, yana ku riƙe min hannuna mutuwa zan yi. Ya kasa faɗa. Aka ce ka ce la ilaha illallah, ya ce ku riƙe min hannu, kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Ka ce la ilaha illallah, ya ce a'a, kuna gani zan mutu ba za ku riƙe hannu ba? Akwai tashin hankali ko babu? Kuma haka ya mutu, hakan ya mutu. Kuma wallahi wallahi ɗan waccan aƙidan ne, wallahi tallahi. Ana ka ce la ilaha illallah yana wai ba za ku riƙe hannuna. Ka san rai yana fita, eh? To kila wahala ce yake so a riƙe ma hannu inda ran, wallahu ta'ala alam. Amma Ga kalmar da in ka faɗa ta ƙarshen rayuwarka shine shiga ina? Aljanna, ba za ka iya faɗa ba. To wace rayuwa aka kenan? To wace riba wannan shi ta haifan masa? Wala Allah da ya zauna, Allah ya kawo masa wata fursa ya tuba ko ya gyara. Wannan shine fatanmu ga kowane musulmi. Amma ƙarshen natijan zanga-zanga shine an yi sace-sace, an lalata hanyoyin mutane, an lalata kadarori. Eh, me fa'idar? To ba abin da muka nuna wa duniya cewa mu wasu mutane ne ma wanda kwata-kwata ma ba mu san kanmu ba. Ka san ɗaya daga cikin manyan gwamnatocin nan fa da aka ce za a yi zanga-zanga ya ce za mu gani a TV, muna cin abinci muna kalla. Haka ya faɗa. Kaga ƙarshe abin da suka kalla shiriritan mutane da wotar mutane da rashin wayewar mutane. Kai da ka fito zanga-zanga, mai ruwanka kuma da sata? Kai kana faɗa cewa an saci dukiyarka kuma ka zo kana sata. Wannan abin baya da amfani tsakani da Allah. Baya da amfani tsakani da Allah. Ban taɓa ganin shekarar da ta zo da sharri a iya fahimta ta da saɓani da rashin wayewa irin wannan shekarar ba. Aka zo aka ce wai an raba malamai naira miliyan 16 shida. Allah ya wa Malam Abdallah Gadon Ƙaya rahama, sai da ya zo ya huɗu ba aka sa shi yana ta rantsuwa, ya ce wallahi ba wanda aka ba miliyan 16. Amma huɗu bai ya bayyana wasu malaman ma da suka je sai da suka ci bashin kuɗin me. Na ce to shi wannan malamin me yasa ba zai tafi a mota ba? Kaga wannan shine Bahaushe yake cewa ban ci nanin ba. To ka gani, to miliyan 16, Malam Abdullah ya ce miliyan 16 ɗin menene? A wani abu da ya faɗa cewa uban miliyan 16 ko? Malam ransa ne ya ɓaci wallahi. Ce mun fi ƙarfin miliyan 16, kuma gaskiya ne. Ni ɗin nan Shak Adam Abdallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ƙaramin kuɗi ne, baya da wata kima da darajar da ba a fi ƙarfinsa ba. Mai wani miliyan 16 za a zo ko duk abin da aka tarko na shiririta, me ake turawa? Malamai. Aka zo aka zazzagi malamai. Wannan shekara an zagi malamai sosai, malamai manya fa bayan Allah, wallahi an zage su sosai, an ci mutuncinsu. Ka gani wasu sun yi nadama, to alhamdulillah, Allah ya biya musu, Allah ka da mu. To daga cikin suna mafi muni akwai sunan me? Mutum ya sa sunansa sarkin me? Sarkin sarakuna. Babu wani sarki na sarakuna in ba Allah ba. Mu gane wannan a cikin babin aƙidar mu. Ya zo a wata ruwayar cewa akhna'ul asma'i inda Allah. Ma'anarsa dai shine sunan da yake mafi fajirci, suna mafi muni, sunan kuma da yake Allah baya son sa, shine wannan sunan. Ya zo a wata ruwaya a cikin Sahih Muslim, akhbathu wa aghyadhu, akhme akhbathu wa me wa aghyadhu, cewa mafi muni, mafi kaushin suna shine mutum ya sa wa kansa irin wannan sunan. An bayyance wannan ko? To kaga kenan sai mutum ya guji wannan sunan. A mazauninka na ɗan adam ka ce kai ne sarkin sarakuna, ka yi da'awar abin da ba haƙƙinka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai nau'i na girman kai a ciki da jiji da kai da isa. Kasancewarka sarki ba shine dalilin da zai baka damar yi wa mutane mai ba girman kai da ɗagawa ba, ba shine dalili ba. An gane wannan? Babun da zai magana man da'a akhara bi tasghir ismihi, wanda ya kira wani da suna na tasgiri. Waye zai iya gaya min tasgiri a Hausa? Eh? Wulakanta kuma tasgiri ba da Hausa ƙanƙantawa. Eh? Amma dai ba malaminka na Hausa ne ya gaya ma ba ko? Kai ma haka kawai dai kwakwalwarka tun da kai ba haushe ne. Na gane dai, amma mai ka fassara shi?
Ƙanƙantawa. To sai waye? Ha? Ƙarami? Kamar ana cewa ai baba ƙarami ko? Ko ai shi haka ya faɗa. Waye ya faɗa? Na? Ƙasƙantarwa kuma? Akar kumullah. Ba zai ɗauka ba. A'a, ai yanzu larabci kai. Kamar Anas a ce ko ya ce Unais yanda ya faɗa. Ko kamar Tuwailib, ko ba haka ba, kamar Kulayb. Ai suna da yawa misali. Kamar Uwaimir. Da Hausa abin da ake faɗa shine tsigalau. Eh? Shine tasgiri. Abin da yake lalata mana Hausar mu shine in gausa ta yi yawa a ciki. Ha? Amma shine tsigalau, shine tasgiri. Tsigalau. Mun gane? Ha? Tsigalau mana. Shine tasgiri. Na? Ban ji ba. Abuwan mutum ɗaya magana, eh? Ai sai dai a baka jimla kuma yanzu. Ai shine Hausar. Shine Hausar. Kaga shi ba haushe kusan komai yana da shi, kaɗan ne abubuwan da bai da shi. Ka fahimta? Bari in baka misali. Tsigai. Mace yaya, me in an ce mace tsigai me ake nufi? A'a. Ha? Yanzu ƙarfe nawa? Eh? Ai lokaci yayi ma. To mu dakata ana, abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana.